Rarara ya taro rigimar da tafi ƙarfinsa. Shugabanci yana neman jefa Abba Almustapha a cikin bala'i. Hadiza Gabon ta yi ƙorafi akan masu tanka halittarta. Dandan dandan dandan. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya taro gagarumin rigimar da tafi ƙarfinsa a sakamakon furucin nan da ya yi akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya matuƙar tada ƙura.
To ani bai ni na wuce haka a nan gwamnati. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a ba wani, a ba wani, a ba wani. Don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da 'yan APC da 'yan waje.
Ƙa'idar ɗaukan mukami kace wai ya kamata ko minista za a ɗauka sai an nemi shawara daga gare ka. Kai, wala Rarara ka samu taɓuwa hankali.
Lokacin Baba Buhari talaka suna complain, suna jin bakar wahala, ka fito ka karyata kowa, kake cewa ko za ka ƙara Baba Buhari shekara 5 ma kai za ka yadda domin ya cancanta. Yanzu goma ganin cewa Baba Buhari ya sauka, ka zagaye ka zo kana zagin shi.
Ƙarshe ranar da aka cire mun, ran da aka ƙona mun ofis, aka ƙona mun gida, aka ƙona mun motoci, aka ƙona mun plaza, ake neman 'ya'yana da matana a kashe su, ake nema na a kashe ni. A ranar washe gari IG wanda ya sauka ya ce ya cire mun 'yan sanda. Da Allah so yake in mutu ko in rayu.
Malam da ka lura wuya ba daɗi gare ta ba, in ka ji ba dama ka tsere. Gudun hijira ai wajibi ne, in ka gaba haza ka tsere. Ɗan ɗan ɗan.
Wallahi aikin da na yi wa APC, wallahi Dauda Kahutu Rarara bai ba. Na rantse da Allah na fi Rarara ƙwaƙwalwa. Wallahi na fi Rarara experience. Wallahi na fi Rarara talent. Wallahi na fi Rarara nasibi. Dan ni ban taɓa ci da ƙarya ba.
To a halin yanzu dai babu abin da ke karaɗe lungu da saƙo a kafafen sadarwa kamar wannan batu na Dauda Kahutu Rarara. Saboda Rararan ya fito ya yi magana ne tamkar ma shi ya fi shugaban ƙasa matsayi da iko a ƙasar. Tamkar wani mashahurin na musamman a cikin gwamnati, alhalin shi kuma mawaƙi ne na siyasa kawai, wanda idan babu shi gwamnatin ma ba lallai ta tafi yadda ya kamata ba, wanda 'yan siyasa suke ba shi aikin waƙa su biya shi kuɗinsa. A cikin maganganun da Rarara ya yi, guda biyu ne suka fita da ƙura suka fi yamutsa hazo. Ta farko wadda yake cewa Buhari sai da ya gama damalmala ƙasar nan, ya gama yamutsa ta, ya gama lalata ta, sannan ya bar ta. Sai magana ta biyu da yake cewa watanni 3 a mulkin Tinubu ya fi shekara 8 ɗin da Buhari ya yi a kan mulki. Ma'ana dai a cewar Rarara, ayyukan da Bola Ahmed Tinubu ya yi a cikin watanni 3 kacal a kan karagar mulkin Najeriya sun fi shekara 8 ɗin da Buhari ya yi a kan karagar mulkin. Fitacce kuma ƙwararren lauya a Najeriya, Barista Bulama Bukarti, ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan batu na Rarara, kamar yadda shafin Dokin Ƙarfe TV ya rawaito. Bulama Bukarti ya ce, "Wai menene abin mamaki dan mawaƙi ya juyawa wanda ludayensa ya bar kan dawo baya?" Ra'ayin Barista Bulama Bukarti. Su fa dama ba dan al'umma ko ma ƙaunar 'yan siyasa suke yi ba, a'a, dan aljihunsu kaɗai suke yi. Iya kuɗinka iya sha'aninka. Da zarar zamaninka ya shuɗe, sai tattara nasu ya nasu su arce guri na gaba. Dama can ya san cewa duk matsalolin da muke ta faɗa akan Buhari gaskiya ne, amma ya ƙi Allah saboda yana samu. Duk kyawawan abubuwan da ya faɗa akan Tinubu yanzu ya faɗe su a baya akan Buhari, kuma hakan zai yi wa Tinubun ma idan ya daina samu. Kare ma ya fi maroƙi amana. Shi ma dai shahararren malamin karatun boko a Najeriya wanda yake da tarin ilimi a tattare da shi, wanda kuma yake a Jami'ar Bayero ta Kano, wato Farfesa Abdalla Uba Adamu, ga abin da yake cewa. Na yi nazarin waƙoƙin Rarara sama da guda 80, kuma abin da ya yi wa Buhari ɗabi'arsa ce, sannan tabbas nan gaba ma sai ya yi wa ATM, Gwarzo da Tinubu. Sai kuma shahararren ɗan jaridan nan wato Jafar Jafar, shi kuma ga abin da yake cewa. Matsalar Rarara ita ce, bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Ma'ana dai a cewar Jafar Jafar, Rarara da kansa ba shi da masaniya akan duk abubuwan da yake faɗa, kuma shi ma da kansa bai san cewa ba shi da masaniyar ba akan abubuwan da yake faɗa ɗin. Wannan ma kuma ita ce cikakkiyar ma'ana ta jahili, wato wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba, wato wanda malamai suke cewa la yadari wa annahu la yadari la yadari.
Wato bai sani ba, kuma shi bai san bai sani ba. Yanzu kuma ga ra'ayin wata baiwar Allah mai suna Walida Ahmad Galadima, wadda take cewa duk butulcin da Rarara ya yi wa Buhari bai kai wanda Buhari ya yi wa talakawan Najeriya ba. Wato dai a cewar Walida, ta yadda cewa Rarara ya yi wa Buhari butulci, amma kuma duk butulcin da Rararan ya yi wa Buharin bai kai butulcin da Buharin ya yi wa talakawan Najeriya ba. Don haka a nata ra'ayin, idan aka ce wane ne ya fi butulci tsakanin Rarara da Buhari, to za ta ce Buhari. Sai dai wannan kuma da kuke gani wata wallafa ce da aka sa a kafafen sadarwa, tana ta yawo tana karaɗe ko ina da ko ina, inda za ku ga hoton Rarara guda biyu gefe da gefe. Ɗaya hoton yana a komaɗe yana a jeme, ɗayan kuma ya cika ya tumbatsa ya dawo hayyacinsa. Sai kuma ake cewa waɗannan hotunan guda biyu na Rarara da hoton kafin zuwan Buhari ne da kuma hoton bayan zuwan Buhari. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta yi ƙorafi akan masu tanka halittarta. Jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta fito a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi, inda ta buɗe wuta akan masu tanka halittarta, wato irin mutanen da ake cewa ba sa gani su shiru, ba su da gadonka amma suna da gadon maganarka. In ka yi fari su ce ka yi fari, in ka yi baƙi su ce ka yi baƙi, in ka yi ƙiba su ce ka yi ƙiba, idan ka rame su ce ka rame, in ka yi kuɗi su ce ka yi kuɗi, in ka talauce shi ma su ce ka talauce. Duk ma dai yanda ka yi ba za ka iya musu ba. Su kuma yawanci irin waɗannan mutane a haka suke, sun riga sun ƙaƙaba wa kansu wannan mummunar ɗabi'ar.
No, ta yi ƙiba. Ta rame. Kai, ta yi baƙi. Ta yi haske. Ko dai bleaching take yi ne. Ƙyale mutane, ina ruwanku? Ina ruwanku? Eh? An ce muku ba mu da madubi ne a gidajenmu, ba mu gani ne? Muna gani, mun sani. Biyan ku ake yi ne? I beg, please mind your business.
To wannan da yayi daidai da abin da mawaƙin nan na Hausa yake cewa, ɗan adam mai wuyar gane hali, in an yi ruwa ya ce an yi ruwa, in an ƙi ruwa ya ce an ƙi ruwa, in an yi zafi ya ce an yi zafi, in an yi sanyi ya ce an yi sanyi. Haba ɗan adam mai wuyar gane hali. Kuma Hadiza Gabon an fara wannan gutsiri tsoma a kanta ne bayan wata ramewa da ta yi a 'yan kwanakin nan, inda ta yi firit da ita, wato ta zama firit abinta. Ta canja yanayi daga yanayin da aka santa a baya na ƙiba, wanda hakan yasa aka fara surutai cewa ai Gabon ta rame, ai Gabon ta rame. To ko dai ba ta da lafiya ne? A'a, me ke damunta haka ta rame? Alhalin a lokacin baya ma da tana da ƙibar, irin waɗannan surutai dai aka ta yi a kanta, cewa ƙibarta ta yi yawa, ta zama kamar mama, kaza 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 da dai sauransu. To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na ƙarshe. Shugabancin da aka ba wa Abba Almustapha na shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano yana neman jefa shi a cikin bala'i sakamakon ɗawainiyar mutane da kuma hidimomin mutane. Shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Abba Almustapha, a cikin wata hira da yi da gidan talabijin na ARTV, ya bayyana cewa tun bayan zamansa shugaban wannan hukuma akwai ƙorafe-ƙorafe da dama da yake samu waɗanda suke da tarin yawa har suke sha masa kai. A cikin tattaunawar ne kuma Abba Almustapha ya ƙara da cewa hatta sallolin farilla da suka zame masa wajibi fiye da komai, su ma da kire ke samun dama sai ya yi da gaske sannan yake iya yaki cewa ya je ya yi sallah, kawai saboda kujiba-kujiba da ɗawainiyar mutane. Wanda wannan kuma tabbas ba ƙaramar matsala ba ce, tunda har aikin duniya yana nema ya taɓa mutum addininsa, tunda dai sallar ita ce addinin. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallah ita ce ginshiƙi na addini. Wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini, wanda kuma ya bar sallah to ya bar addini.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam.
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban, kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.